Yawa, to yanzu haka dai ga mu a nan kasuwar unguwar Dar es Salaam, wacce ke ɗaya daga cikin kasuwanni da ake sayar da kayan marmari da kuma kayan miya, waɗanda su ne jama'a suka fi amfani da su a wannan lokaci na azumin watan Ramadana, inda a kowace shekara za ga a daidai wannan lokaci, kamar da kuke gani, ana ci gaba da hada-hada a wannan kasuwa. Kuma a shekarar bana, ga bisa dukkan alamu dai, kayan sun zo da rangwame.
To lalle dai yanzu dai wanga gaba da mun ka sa gaba, kaya duk an yi tanadin su ɗanyi. Kaga dai shu gashi nan. A kwanaki muna sayan saƙon shi jikka 6, jikka 5 da rabi, yanzu jikka biyu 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 shike. Kenan ka san an yi ƙasa. Kwamfutar kuma ka gani a da muna sayan shi har dala 100, har 80, har 80 da goma. Yanzu ga masu kalli, masu gona suna sai da 55, mu ko muna sai da dala 60. Na akwai tumati gashi nan da arha, shi ko kaga karto yanzu sai ka samu jikka 6, jikka 5. Da ko jikka 20.
Kayan marmari irin su lemun zaƙi da ayaba, abarba, mangoro, tuffa da sauran kayan haɗa lemun sha irin su citta, tsamiya da warau da dai sauransu duk sun makare kasuwannin birnin na Yamai a wannan lokaci na azumi. Sai dai a shekarar ta bana farashin lemun tsami, wanda ke a sahun gaban kayayyakin da aka fi buƙata wajen haɗa lemun a wannan lokaci na azumi, ya yi tashin gwabron zabo.
Wallahi lemu ya yi tsada ƙwarai da gaske. Saboda saku ma ko yau ni da na siya jaka 47 ke aka bani.
Buhu guda.
Buhu guda. A da ana siya da shi jaka 10 ko ƙasa da haka.
Wasu kayayyakin masarufin da jama'a suka fi buƙata a wannan lokaci na azumi su ne kayan abinci. Kuma yanzu haka wani abin lura a shekarar ta bana shine irin yadda 'yan kasuwa suka shigo da abinci mai yawa, inda manyan shaguna da ƙanana a kasuwanni da ma unguwannin birnin na Yamai suka cika makil.
To wallahi farashin kaya dai alhamdulillah. Mu dai nan in Allah ya yarda albarkacin wannan wata azumi nan da ya Harobanda établissement Rufi, insha Allah. Ni dai za na sa promotion ma daga 1 ga wata azumi har zuwa kwana 15, duka wannan mun rarrage kaya kaf.
Tarin magidanta maza da mata dai ne ke cincirundo ba dare ba rana domin cefanen kayan masarufin a wannan lokaci na azumi.
A kasuwa dai daman azumi ana irin wannan da a ɗan hahaɗa dai haka nan dai, su maka, su shinkafa. Wa'ancan sauran kayayyaki su dai kai farashin su dai yana dai yanda yake kamar da. Mai dai ne aka samu kuɗin shi suka ƙaru.
A wani mataki na neman rage raɗaɗin tsadar rayuwa a watan azumi a ƙasar ta Nijar, gwamnatin ƙasar ta rage harajin waɗansu kayayyakin masarufi irin su shinkafa, madara, man girki da garin fulawa da dai sauransu. Sai dai duk da haka akwai fargabar fuskantar harhawar farashin kayayyakin masarufi a kasuwannin ƙasar ta Nijar a cikin wannan wata, ta la'akari da ci gaba da takun saƙar da ake tsakanin gwamnatin Nijar da ƙungiyoyin 'yan kasuwa game da batun sabuwar na'urar karɓar haraji ta ƙasar da aka fi sani da facture certifiée, wacce 'yan kasuwar ba su amince da ita ba.
To, to, to.